بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yau mun zo ƙarshen diwani na Shekul Islam, wanda yake shine adwalin dawawi sairul kalbi, shine fi kowane diwani tsawo, yana da baiti 456. Saboda haka ya ƙare, jiya muka ƙare shi ainihin wato, kuma za mu shiga a iwanu Kisra, wanda ita an yi ilhaƙinta ne bayan rasuwar Shehu. Shehu ya yi ta kasida ce tun daɗewa, ba a yi ilhaƙinta cikin bai yi ilhaƙinta cikin diwani ba, to kuma ita ce wadda aka yi ilhaƙinta a baya, da ita da yanayin Rasul Ilahi Alamin ta'ala. Waɗannan su ne kasidu waɗanda suka zo daga baya aka yi ilhaƙinsu, amma ita ba a yi ilhaƙinta ma a cikin diwani ba. Ya kamata marubutan diwani su yi ilhaƙinta, ya zama ana karantawa tare da ita a ciki, ba wai a cikin waya ba. Na'am.
Wasu diwanan akwai.
Eh?
Wasu diwanan akwai.
Wasu diwanan akwai?
Akwai ta, wasu ne ba.
To irin waɗannan namu na Kano?
Na Kano ma.
Irin rubutun Kano?
Akwai.
To.
Baba Mariya ne ta.
Na wajen Babu Mariya?
Eh, akwai.
A karɓo shi. A karɓo na wajen Babu Mariya.
Sai bakwai yana kusa. Ga dai nata akwai. Ba a yi wani ba, rasula na ƙarshen.
A Rasul ilahi alamin ba. Rasul ilahi alamin ta'ala babu ita a cikin diwani.
Za a iya fara.
Har bakata. A ba ita bace.
Ba ita bace.
Rasulun aminun wa huwa hadin wa rahmat, rasulun aminun ne. Eh, ba rasulun ilahi. Na'am. To kafin a kawo ta sai mu ci gaba. Ilhaqun harfin ra'i أيوان
كسرى لذاك وأنذرا بروز نبي إن كسرى تكاكرا كسرى أنوشروان جاء محمد بآياته الكبرى وقصرك أبصر. أكسرى أنوشروان جاء محمد وهل قد على أنهار أم هل تفجرا. كسرى أنوشروان جاء محمد قد أتاك الموبذان مكبرا. أنوشروان جاء محمد يرتل ذكرا منذرا ومبشرا. وقد سجد المعبود لله ناطقا وقد أنبأ الكهان ما كان مضمرا. سلام على نور الإله الذي خبر بأنواره أنوار كسرى وقيصر. سلام على من جاء وهو بمكة بنور به إيوان كسرى تكسر. سلام على سر الوجود ورمزه ولله ما أعلى وأغلى وأبهر. سلام على من جاء والكون كله ظلام ومن أنواره قد تنور. سلام عليه من قديم متيم ببغداد وأنا لا ينام تفكرا. فمن عد هذا القصر وهو بمكة وليدا فلا يبكي لذا الكفر مظهر. فمن عد هذا القصر وهو بمكة سيهدم نصر الكفر حين تذكر. عليه صلاة الله ثم سلامه وأبصر هز المسلمين موفرا. عليه صلاة الله ثم سلامه ويلقى عدو الدين صوتا مدمرا.
Ilallah. Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu ya ce a iwanu Kisra, ya kai wannan zanko na Kisra na Iran, da hal da haka yanzu abin ya muna na maka, wa anzara, gargaɗi ya zo maka, buruzu nabiyin, shine bayyanar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayyanarsa sai ta sa inna Kisra, zankon nan na Kisra, ta kahakara, sai koma baya baya.
أكسرى أنوشروان جاء محمد بآياته الكبرى وقصرك أبصرا.
Bi wa kasruka A Kisra Anusharwana, ya wannan katanga ta Anusharwana, sarkin Iran kenan, sunan sarauta ta kenan. Ja Muhammadun, Annabi Muhammadu ya zo, addininsa ya zo, bi ayatihi al-kubra, da ayoyinsa waɗanda suke masu girma. Wa absara wa kasruka, hakika wato katangarka, absara, ya ga wannan haske ya tsage.
أكسرى أنوشروان جاء محمد وهل قد الأنهار أم هل تفجرا.
Wa halaka al'ana A Kisra Anusharwana, ya wannan zanko da wannan gidan sarauta na Anusharwana, wannan basarake, ja'a Muhammadun, Annabi Muhammadu fa ya zo, wa qad qada al anharu, dukkan wannan koramu, koramun Sawata da koramun Buhaira, duk gaba ɗaya sun yanke, an daina bauta musu. Da wutan nan da aka shekara 1000 ana bauta mata ba Allah ba mata tabaraka wa ta'ala. Am hal tafajjara, ko kun taba ganin sa ya bullo bayan ya kabe?
أكسرى أنوشروان جاء محمد وهل قد أتاك الموبذان مكبرا.
Wa hal qad ataka A Kisra Anusharwana, ya ainihin wannan gida na sarki na sarauta na Kisra Anusharwana, mai wannan sarauta, ja'a Muhammadun, Annabi Muhammadu fa ya zo. Wa alqada atakal mubizanu, shin ainihin bokayen nan sun zo maka da labari, mukabbiran, suna masu girman kai, kana mai girman kai da bayanin da aka maka cewa in dai ya zo kudu ya ka tayi gaskiya, to abu ta sababin tafiyar addinin ka ne zo, shine Annabi Muhammadu. Shin ka gaskata da wannan ko baka gaskata ba?
وقد سجد الماء أكسرى أنوشروان جاء محمد يرتل ذكرا منذرا ومبشرا.
A Kisra. A Kisra Anusharwana, ya wannan zanko na wannan gida na sarauta na Anusharwana, wannan masarauta, ja'a Muhammadun, Annabi Muhammadu ya zo sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi yurattul zikiran, yana karanta Alqur'ani, mundiran, yana mai gargaɗi, wa mubashiran, yana mai ba da bishara da aljanna.
وقد سجد المعبود لله ناطقا وقد أنبأ الكهان ما كان مضمرا.
Ma kana mudmara. Wa qad sajada al ma'budu lillahi, abin da ainihin ake bautawa sai gashi shi ma yayi sujada ga Ubangiji madaukakin sarki. Na dikan yana mai furuci yana cewa Muhammadu, haihuwar Annabi Muhammadu ta zo. Gumaka ne fa suke wannan furuci ba. Faqad an ba al-kuhanu, ainihin bokaye ma sun ba da labari cewa haihuwar abin haihuwar nan, haihuwarsa ta zo so ta kusa, ma kana mudmaran, abin da ya zama ana yi a ɓoye, ana yi a ɓoye. Su gumaka a bokaye sun bayyana zuwan Annabi Muhammadu a fili.
سلام على نور الإله الذي قبل بأنواره أنوار كسرى وقيصرا.
Salamun, aminci ya tabbata ala nurin ilahi, a bisa wannan haske na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine Annabi Muhammadu, allazi khabat bi anwari anwaru Kisra, wanda da haskensa ne hasken nan na Kisra ya karye ya lalace, wa Kaisara, da mulkin nan na Rum shi ma ya karye ya lalace.
سلام على من جاء وهو بمكة بنور بإيوان كسرى تكسرا.
Salamun, aminci ya tabbata alaman ja'a, a bisa wanda ya zo, huwa bi Makkatin, yana Maka fa, yana dan jinjiri, binurihi, binurin, da wani haske, bihi iwanu Kisra ta kasara. Ana haihuwarsa hasken da ya yi fawo sai je ya karya katangar Kisra daga Maka zuwa can, shekara wajen tafiya wajen shekara tafiya wajen mul 3000, ya je ya karya Kisra da hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana haihuwarsa abin ya faru.
نعم.
Ai wani da ce ta gani da kanta ko? Ta gani da kanta.
سلام على سر ولله ما أغلى
Wa a'la wa abhara. Salamun, aminci ya tabbata ala sirril wujudi, a bisa sirrin nan na samuwa gaba ɗaya, wa ramzi, a bisa isharar nan ta samuwa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Ma agla, ma agla, abin nan da ya zama mai tsada, falillahi, ya tabbata ga Allah. Wa ma a'la, abin nan da ya zama maɗaukaki, ya tabbata ga Allah. Wa abhara, abin nan da ya zama mai kwarjini, ya tabbata ga Allah, shine Annabi Muhammadu.
سلام على من جاء والكون كله ظلام ومن أنواره
قد تنورا. Salamun, aminci ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alaman jaa, a bisa wanda ya zo, wal kaunu kulluhu zalamun. Lokacin da Annabi Muhammad ya zo, duniya gaba ɗaya ta shiga cikin kwamson duhu gabaki ɗaya. Dugowar hasken sa dis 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 dis, sai ya riƙa mamaye duniya, ta riƙa haske, ta riƙa haske, ta riƙa haske, ga hasken na haku zuwa gurinmu, sallallahu alaihi wasallam. Wa min anwarihi, daga haskensa ne, qad tanawwara, wato duniya ta yi haske, ta zama mai haske.
سلام عليه من قديم متيم ببغداد وأنا لا ينام تفكرا.
Salamun, aminci ya tabbata alaihi, a gare shi, min khadimin, daga khadiminsa Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, mutayyamin, wanda aka hore shi da bege, bi Bagdada, ya zo Bagdada ne, ainihin garin Iraq kenan, wanan da daddare, la ya namu, baya iya bacci, tafakkuran, saboda tuntuntuninsa da manzan Allah.
ومن هج هذا القصر وهو بمكة وليدا فلا يبكي لذا الكبر مظهرا.
Lidal kubri mazhar. Wa man hadda hadha al-kasra, wanda ya karya katangar Kisra, wa huwa bi Makkatin walidan, alhalin yana dan jinjiri an haife shi a Makka, eh, fala yubqi lidal kubri mazhara. Tabbas imaninsa da ƙarfin imaninsa da ƙarfin annabtata sai ta mamaye duniya da imani, ba zai bar kafirci a duniya ba, sallallahu alaihi wasallam.
ومن هج هذا القصر وهو بمكة سيهدم قصر الكبر حين تذكرا.
Sayadi wa man hadda hadha al-kasra, wanda ya karya katangar Kisra da Kaisar, wa huwa bi Makkatin, yana Makka, sai ya hadimu ƙasar al-kubri, da sannu zai karya katangar kafirci ko mun karfinta, ba America ba, ba Rasha ba, ba wace ce ba, ba wace ba, Germany ba, duk waɗannan katangogi na kafirci sai ya karya su, hina tadakkara, lokacin da ya gudu buga musu guduma.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah zai buga musu guduma farar ɗaya, wallahi zai buga musu. Ana tafe, lokaci ne, lokaci ne.
عليه نعم عليه صلاة الله ثم سلامه وأبصر هذا المسلمين موفرا.
Salatin Allah da amcin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa absuru, ina ganin hazzal muslimina, wato raban nan na musulmi, muwaffaran, zai cika, za a cika su da albarka a duniya.
عليه صلاة الله ثم سلامه ويلقى عدو الدين سودا مدمرا.
Wa yalqa Salatin Allah da amincin Allah tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wayar ka aduwu dini, duk makiyin addini yayi ta gamuwa da saudan bulaliya mudammaran, wato mai dammarar da shi, sai ya waiwaya nan sai a buga masa ita shau, sai ya waiwaya ta sai a buga mata shau daga halaran manzon Allah. A karya kafirai, a karya kan da dukkan Yahudawa na Najeriya da na duniya gaba ɗaya.
آمين.
Amin. قال الشيخ إبراهيم رضي الله عنه في سفره إلى إيوان كسرى، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.
Sai rasul ina gashi nan a gurin.
Na wayar. Eh, akwai.
حرف اللام.
رسول إله العالمين تعالى، قديمك نادى يا رسول تعالى، قديمك نادى يا رسول، فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. قديم أقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول سمالا.
فقيرا إلى غير
قديم ثواب الباب وهو مؤمل إيابا كريما
وجير أطالا. غير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا. كريم السجايا واسع الجود ما ترى بضيف كريم قد أجال مقالا. وأنه على مقدار كفك مصطفى برايا عطاء لا يخاف زوالا. وفي كل حي قد خبرت بنعمة وإني كشاة قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآلا.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه.
الله يسكت الخير.
رسول إله العالمين تعالى.
خديمك نادى يا رسول تعالى.
Ya rasul ilahi alamina, ya man na ubangijin talikai, ta'ala zo nan, zo nan, zo nan, ko kuma a ce ta'ala ubangijin ya ɗaukaka, ya girma, ya ɗaukaka. Khadimuka, ga khadiminka Sheikh Ibrahim, murabbina wa murakkina wa murshiduna ila Allah, nada ya kirawo ka ya rasulu, ya wannan manzo mai albarka, ta'ala ka zo gurina, ina son ganin ka ya Rasulallah.
خديمك نادى.
Ta'ala Ta'ala na farko maɗaukaki.
Na'am.
Ta'ala na biyu kuma zo. Ta'ala, ta'ala mabni al-fatati.
Na'am.
Mabni al-fatati, yawa tasniyarsa ta'ala ya, jam'insa ta'alau, in mace ce kuma ta'alai, ta'alai in mace ce ba ta'alai. In kace ta'ali a mace, kace ta'ali, to ka faɗi a wannan kalma. Ta'alai, ta'alai, kace ta'ali, yawa ta'alai, yawa in jam'i ne kuma ta'alau. Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaykum. Na'am, in tasniya ne ta'ala ya, ku zo ku biyu, maza ko mata, an gane, ku zo ku biyu, yawa. In guda ɗaya ne ta'ala da fata, ta'ala, karkace ta'al, ta'ala, yawa shine mabni al-fatah. Na'am.
خديمك نادى يا رسول فلا أرى.
فقيرا إلى غير الإله تعالى.
Khadimuka, mahadimin nan naka Sheikh Ibrahim Yas, nada yayi kira ya rasulu, ya wannan manzo mai albarka, fala ura, kada a ganni fakiran, talaka ne ni, ila ghairil ilahi ta'ala, zuwa wani Ubangiji madaukakin sarki, kada ga buƙata ta ba gurin Allah shi kadai ba.
خديم بأقصى الغرب
يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول سمالا.
Khadimun, ga wani hadimin kanan ya Rasulallah, ata ya zo bi a ƙasar garbi, daga Afirka ta yamma mafi nisa, ya du'u Muhammadan, yana kiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, walaysa yara, baya ganin thimalan, mai taimako, ghairar rasuli, in ba manzan Allah ba.
خديم سوى
الباب وهو مؤمل إيابا كريما وجير أدالا.
Thimalu, kalmar thimalu, yau a kula da ita da kyau, ana zuwa da ita a wajen tawassuli da manzo Allah da kuma yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Thimalul yatama ismatul lil aramil, in ji babban sa ko Abu Dalibin yake ce masa thimalul yatama, shi ya fara faɗa wannan kalma a wajen yabon manzo Allah. Saboda haka kowa daga gurin sa ya jira. Yawa, ni ba na ganin Annabi Muhammadu ba thimalan mai taimako ne gare ni ba. Khadimun, shi wani hadimi ne sawa wanda ya zo ya zauna bilbabi a ƙofar ka ya Rasulullahi, wa huwa mu'ammilun, shi abun buri ne a gurin sa a ce gashi gashi nan gashi nan ya bukatansa duk biya, iyaban, ya zama mai komawa, kariman, abun karramawa, wa huwa jairi adala, ya daɗe fa yana jiran ka a bashi kyauta, a bashi kyauta ya koma garin su.
تصاغر عندي غير أحمد إنني
أرجي من العبد العباد منالا.
Yace tasagara indi gairu Ahmada, Duk mutumin da ba Annabi Muhammadu ba, ni ba na ganin su da wata kima a gurina. Annabi Muhammadu kawai shi nake gani da kima. Inna ni ka ganni uraji ina neman manalan baiwa ta min alhadil ibadi, daga mai shiryar da bayi zuwa ga Allah. Ni a wajen Annabi Muhammadu nake neman kyauta ta.
كريم السجايا واسع الجود ما ترى
لبيب كريم قد أجاد مقالا.
Ya karima sajaya, ya mai yawan baiwa da ɗabi'a a cikin ɗabi'arsa, ya wasi aljudi, ya mai yalwar baiwa annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma tara yanzu baka ganin abin da ya faru da bebin ga bakonka karimin, wanda yake mai za ya kamata ka karrama shi, kada ajada ya yi kyautace makalan magana, sai da ya ƙoƙari ya yi ƙoƙari ya ɗauko kalmomi masu kyau ya yabe ka da su, yanzu ba ka kula da shi ba ya Rasulallah.
فهبوا على
مقدار كفك مصطفى البرايا لا يخاف زوالا.
Fahabu ya Rasulallah, kai masa baiwa alamin gidare kafika, a gwargwadon tafin hannunka, ba tafin hannuna ba. Ni tafin hannuna ɗan ƙarami ne, ba zan ce gwargwadon tafin hannuna ba, a bika faika manyan hannayen nan naka ka kan fato. To ni nawa in ya so a zuba, in ya so ya zube a ƙasa ma na ɗiba, na ɗiba. Shehu kenan. Aha, menene?
كفك مصطفى.
Mustapha ne ya abin zaɓi, ya Mustapha Baraya, ya abin zaɓin talikai, a ɗa'an ka bashi baiwa la ya khafu zawala, irin wadda baya tsoron talauci bayan an masa. Allah kai mana barkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ففي كل هي قد حبلت بنعمة
وإني كشاس قد أروم نوالا.
Wannan baitin Alkamatu Zubiyani ne, ya ce Alkamatu Zubiyani ya faɗa a cikin yaban basaraken da ya sace ɗansa ya tafi da shi a wajen yaƙi. To ya zo yana yi masa yabo akan ya bashi ɗan uwansa. To shine sai ke cewa fa fi kulli hayyin, a cikin dukkan dangi, ɗan habatta ka ninninka bi ni'matin da ni'imominka, wa inni kashasin, to ni ma a maida ni kashasin dan uwan Alkamatu ɗin nan, kada arumu munawala, ni ma ina neman baya baya ka bani. Shi shasu da aka zo da ya faɗi wannan baitin, a shi sasu dan uwan Alkamatu ne. To ni ma a maida ni kaman shi a wajen Annabi, a ni a wajen Annabi, a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi shasu da ya zo da ya wannan baitin sai ya ce to aje a bashi raƙumi 1000, shanu 1000, awakai 1000, a bashi kuma 'yan mata guda 1000, duk ya tafi da su an bashi. To yadda aka wa shasa haka, basaraken duniya ya wa shasa haka, to ni Muhammadu Rasulullahi bai fi ƙarfin ni kai mun sama da haka. Shi wancan kafiri ne ya ambaci kafiri, kafiri ya masa kyauta. To ni kuma wajen shugaban halitta mai kowa mai komai mai damɗin fatahin Allah gaba ɗaya, gurinsa na zo ni ma ya mun fiye da yadda yawa shasu. An fahimta?
عليك صلاة الله ثم سلامه
وتشمل أصحاب النبي وآلا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan salati tashmalu ashaban nabi, ta tattare dukkanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa alan nabi, ta tattare alayen manzon Allah, wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Da wannan shine ƙarshen waɗannan abiyat. Anan kuma za mu ɗiga aya sai gobe insha Allah za mu yi jillu fikiri da sauran abinda malamai kuma za su tattafa mana na rufewa bi idinillah. Muna raja'i gobe ba tabbas ba ne. Muna raja'i mai martaba zai dawo ya zo ya rufe mana wannan karatun nan. Muna raja'i haka insha Allah. Insha Allah.
Malamin yana
Na?
Zakarar wannan da ake cikin shekara.
Eh?
Ba zakarar da kowa ba.
Zakararwa da ake ta duk shekara akan sha'anin zakar kono ko kuwa akan
Eh, ba zakarar na
A shi ne zai yi magana, shugaban kwamiti ne zai magana.
Ko kai za ka yi? Bismillah, bismillah, bismillah.
Yau daren Lailatul Qadr.
Tashi tsaye.
Ana sanar da jama'a.
To.
Masoya Shehu Ibrahim, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Ibrahim ba ya riga ya kyauta da mu gaba ɗaya fa. Mu nan kanmu ba namu ba ne. Mu masoyin Shehu ne na hakika na tabbas. To ku sani fa, Shehu ya ga mana ya tattara mu gaba ɗaya ya ba manzon Allah. Saboda haka ba manzon Allah ba ya karɓi wannan kyauta, karɓi wannan kyauta fa. Mu kawai yanzu ko mutuwa kawai muke jira. Kawai muke jira malam. Saboda an riga an ba annabi. Saboda haka mun waye gari a kiyama annabi muke nema, kuma Shehu Ibrahim zai gan mu, za mu gan shi da shaidan mu da kyautar da yi da mu, zai ɗauke mu je ga baki ɗaya je mu ba ya ba annabi. Ba wani hisabi, ba wani sadaki, ba wani waye, duk wannan babu. Shehu ya riga. Saboda haka jama'a, da Allah a yi hidima, ko za a ƙare wannan littafi an ƙare shi. Saboda haka Allah ya ara mana rai da lafiya, mun zo mun ji an ƙare littafi. Saboda haka Shehu kawai hidima sai dai mu yi iyayen mu wallahi, amma ba za mu iya ƙare ƙarshen hidima ba, sai dai kawai Allah ya saka Shehu da alheri. Har da malamin ma da yake fassara fa duk an haɗa har da mu an ba Allah wallahi ai gaskiya ne. Saboda haka wanda duk zai ba da hidima ga Malam Abdul Samad.
Gobe sauka. Tura. Gobe.
Baba Ali yana magana.
Ina son a magana tsarin guri da mu'amala da
Da an gama wannan.
An gama wannan aka rawa kallon.
Ƙara himma.